Kafin garin ya kama da gobara, an yi wani babban biki, babban taro na shahararrun jarumai da kuma celebrities a cikin wannan garin. A gurin ne suka yi wa Allah ba'a. Ga faifan bidiyon nan ku kalla.
All right. No surprise in this godless town.
Har matar tana kiransu wannan garin da ba su san Allah ba, duk suka kama da dariya suna ƙilƙilewa. Wannan ɗaya yana ɗaya daga cikin dalilan da mutane da yawa wanda suke kusa da Allah suke cewa ai abin da ya sa garin ya kama gobara da wuta kenan. Suna cewa ba wanda zai yi wa Allah ba'a ya tsira. A ganin ku wannan magana haka take? Ɗaya daga cikin dalilin kuma shine yasa mutane suna cewa abin da suka ƙasar Amurka take wa Palestine shine ya dawo kanta, su ma suna taɓa maganin su. Su ma su ji zafin da mutanen Palestine su ma suke ji. Bisa masanan zamani, ga ainihin dalilin da ya sa garin Los Angeles yake fama da annobar wuta. In ji su, dalili na ɗaya shine yanayin rashin ruwan sama mai tsanani. California tana fama da rashin ruwa mai tsanani wanda ke busar da ciyawu da kuma bishiya, hakan yakan sa wuta ta kama cikin sauƙi. Ƙarancin ruwan sama da kuma ƙarancin dusar ƙanƙara a 'yan shekarun nan sun ƙara tsananta wannan matsalar. Dalili na biyu kuwa shine iska mai ƙarfi. Akwai wata iska da ake kira da suna Santa Ana. An ce wannan iskar tana da ƙarfin tsiya sosai, hakan yasa tana da ɗumi da zafi sosai. Hakan yakan sa ta ya wuta. Dalili na uku kuwa, in ji masana, shine sauyin yanayi, wato climate change, shine yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa wannan annobar gobarar ta faɗa wa ƙasar California. Amma su kaɗai ne ƙasa a duniya? Su kaɗai ne suke fama da annobar climate change? Me yasa su kaɗai ne wuta take kama garinsu? To wannan dai ba mu sani ba sai Allah. Wani dalilin kuma shine wai ayyukan mutane, human activity, wato yanke itace da kuma wasu abubuwa da mutane suke yi, hakan yakan jawo wannan gobarar. Don shaye-shaye na taba da kuma wurgar da abubuwan da ke kama wuta da ba tare da lura ba. Wani dalilin kuma shine mutane, in ji masana, shine wai lightning strike, wato tarwatsa kenan. Tarwaɗa kai, kuyi haƙuri, Hausar ta sai a hankali wata. Lokacin thunderstorm, wato wannan lightning ɗin yakan iya iso da wuta daga sararin samaniya ya faɗo ƙasa, hakan yakan sa gurare su kama wuta. Wannan annobar ta sha faruwa a garin California shekarun baya, ba wannan kaɗai ba ne farkon faruwarta. Dalili kuma da ya sa wannan annobar ta faɗo wa garin California, in ji masana, shine wai urban expansion, wato gine-ginen zamani da kuma buɗe manya-manyan birane zuwa cikin jeji da kuma cinye-cinye jejina da ƙasashe. Ci gaba da yin gine-gine a irin wannan guraren yakan kawo wannan annobar sabili da gayyan mutanen da ke guraren da kuma suke shigowa guraren da kuma amfani da wuta ta ɓangare daban-daban. To masu sauraron mu, ga dalilan, in ji masana, abin da ya sa wannan gobarar annobar ta faɗo garin California. Me ku kuke tsammani kawo wannan gobarar ga wannan kyakkyawan gari ya ƙone shi ƙurmus haka? Wasu dai suna cewa sabili da sun yi wa Allah ba'a ne, wasu kuma suna cewa sabili da kashe-kashen da ƙasar Amurka ke yi a Palestine ne jawo. Ku me a ganin ku dalilin da ya kawo wannan gobarar? Ku gaya mana cikin akwatin comment. Sannan kuma kuna so ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan, ku bi mu, ku danna wannan button na subscribe ɗin, ku kuma ci gaba da bin wannan tashar. Sai wata ran, mun gode. Har yanzu dai wutar nan ta ci gaba da maimayar wannan gari. Bisa ga rahoto da yake shigowa a ranar yau 20 ga watan Janairu 2015, gundumar Los Angeles tana fuskantar gobara biyu masu girma masu tsanani. Cikin gobarorin da suke cin garin shine mai suna gobara ta Palisades, wacce ke cikin Pacific Palisades. Wannan gobara tana cinye kusan eka 23,713. Kuma an daƙile ta da kashi 56 na gabaki ɗaya wutar da ke cin garin Los Angeles. Gobarar Eaton ita ce take cin ɗaya sassan garin. Aƙalla dai akwai gobarori ƙwaya biyar da suka ci sassan garin Los Angeles tun da wutar ta fara, amma wanda suke ci a yau su ne ƙwaya biyar nan, gobarar Palisades da kuma gobarar Eaton. Wannan tana cin kusan kashi 80 na ɓangaren garin da ta kama. Kuma wannan gobarar Eaton ɗin ta lalata kusan eka 14,021. Waɗannan gobarorin sun haifar da asarar rayuka aƙalla 27 da lalacewa fiye da gidaje 14,000. Ma'aikatan kashe gobara kuma suna cikin aiki tuƙuru don su daƙile wutar kafin ta tsallaka wasu garuruwan.